Da karatun littafin wanda idan ba manta ba, wannan shine zamanmu na 34, majalisunmu na 34. Idan ba manta ba kuma, har yanzu muna cikin Kitabu Tahara, wato littafin da ke magana akan abin da ya shafi tsarki, bayanin alwala da sauransu. Mun karanta fanni-fanni, ɓangarori a cikin bayanin abin da ya shafi a alwala da kuma abin da ya kama da ita. Wato abin da ya kama da alwala ko abin da ya tattaro abubuwan da ke tattare da alwala shine tsarki, ta'ammuli da bawa zai yi da ruwa ta fuskar tsarkakuwa kafin ya je ya bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala mai tsarki ne. To da abin da yake tsarki hissan wa ma'anan subhanahu wata'ala wanda ya dace da shi. To Allah baya karɓa abin da yake yana da ƙazanta ko datti. Allah yana karɓa abin da yake mai tsarki ne. Don haka baya karɓa abin da yake ba mai tsarki ba, sai abin da yake so kuma wanda ya faɗa kuma ya dace da yadda ya faɗa, to shine yake karɓa subhanahu wata'ala. To duk mun karanta abin da ya shafi wannan. To a yanzu, a yau cikin ikon Allah, za mu tashi babin da ke magana akan shafa a ƙafa idan an sa hufi. Hufi wani nau'i ne na takalmi da ake sawa a ƙafa saboda yanayin wasu gurare, imma dai ko saboda yanayin sanyi. To musulunci ya zo da ba da kariya ta fuskar halittarka, wato lafiyar jikinka. Allah ba so yake ka cutu ba. Ba a manufar halitta Allah subhanahu wataala babu cutuwa, wato babu cutar da bayi. Ta'ala lahu an zalika uluwan kabira. To manufa cikin manufofin musulunci shine a rayu, ba a mutu ba. Ita mutuwa ita kuma tana cikin abin da Allah ya kaddara wa duk wanda yake da rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Amma manufar ba wai kawai shikenan a zo duniya kawai a kashe mutane ba. Manufa a rayu, rayuwa ake so ai, ba a mutu ba. Shi yasa idan kai ba hukuma ba ne, ba a yadda a ganka da makami ba, saboda me? Wani na ɓata maka rai, yana yin abin da baka so, zaka iya kashe shi. To shi yasa sai aka hana, aka ce sai hukuma. Wanda ba hukuma ba, idan ya ɗauki makami, sai a ƙwace makami daga hannunsa. Farko me yasa ya ɗauki makami? Eh, ga dalili. To sai a hana dalili, sai a ce to ga dalilin nan, a magance wannan dalilin, sai a anshi makami daga hannunsa. Saboda makami, hukuma ita ce take mallakan makami, ita ce za ta riƙe, ita ce za ta yi amfani da shi. In ba ita ba, wanda aka yadda ya amfani da shi. In ba haka ba, za a samu ta'adi. Hatta 'yan sanda ko sojoji, idan ba a ba su albashi wanda ya isa ba ko wadatacce ko aka kula da su yadda ya kamata ba, sai a ji tsoron kada yanayi ya sa su tsaya kan titi, maimakon su kula da al'umma sai su bige wajen ansar kuɗi, wato wanda za a ba su. Direba in ya zo wucewa sai ya yanka musu wani abu ya ba su, saboda yanayin albashinsu ba zai ishe su ba ko wani yanayi. To kaga wannan zai iya zama barazana ko ya haifar da wani abu mara kyau. To don haka manufa a rayu, ba a mutu ba. Inda manufa ta mutuwa ce, to ai Allah ma ba zai halicce mu ba. Da haka manufa abin da Allah yake so mu rayu. To rayuwa kuma da Allah yake so mu yi shine mu bauta mashi. Dalilin da Allah ya sa halicce ki, Allah subhanahu wataala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To a cikin abin da ya shafi musulunci babu ta'addanci, musulunci bai koyar ba. Idan musulmi ya je ta'addanci, suna abin da ya ta'addanci, ba musulunci ba. In musulmi ya je zina, suna abin da ya zina, musulunci ya hana yin zina. Da haka yanzu sunansa musulmi har yanzu, laifin da ya bai kai a ce ya zama kafiri ba. Musulmi sunansa, amma ya yi abin da musulunci ya hana. Da haka yanzu hukuncinsa hukuncin abin da musulunci ya tanada a kansa za a yi mashi. Sai kuma akwai doka ta ƙasa. Doka ta ƙasa ta tsara kaza, ta hana kaza, ta hana kaza. In mutum ya doka tana da hukunci, ta hukunci akan saboda ta hana. To waɗannan abubuwan an same su ne saboda maslaha ka kai ɗan adam ka rayu. Inda manufa so ake ka mutu kawai, shikenan sai a ce to kuwa ya halatta ya ɗau makami kan mai uwa da wabi ya je ya kashe wanda yake so ya kashe. To kaga ai ba manufa. Ita kanta hukuma, idan kawai so ake a ce hukuma ta ba da makamai a je a kashe mutane, a ce shine manufar, misali a ce hukuma tana da dama, misali a ce tana da dama da za ta yi wannan, to sai a ce ai babu manufa. Ita manufar hukuma ai ta mulki mutane, mutane su zanto a ƙasar ta su mata biyayya. Duk shugaba yana so a yi mai biyayya. To idan aka ce ba waɗanda za su biyayya, to wa zai mulka? In za a yi taro, so shugaba yana so ya ga guri ya cika danjam, Da mutane dan kam maƙil. To aka ce gurin nan ba kowa, to wa zai burga? Babu. Wa zai mulka? Babu. Haka duk abin da ake so shugaba ya zama, ya zama mai adalci. Adalci kuma shine ajiye abu a mahallinsa inda ya dace, yayi daidai da abin da shugaba yake so, bai daidai da abin da shugaba yake so ba, ai wannan abu. Eh, shugaba wannan abin yayi mai, to shikenan haka ake so. Ai bai mai ba, to kuma ai doka abin ta ce kaza, na haka ba sai shugaba abin yayi mai ba. Yanzu shugaba shi ma yana ƙarƙashin doka ne, ai doka ce ma ta kawo shi. Inda ba doka da mulki, inda kowa yadda yake so haka zai yi. Larabawa sun ce laudawa mu ligairika ma wasu ilaika, da in aka hau ba a sauka, kai ma da baka hau ba, ai da wanda wani katara aka kujera. In ka je ofis ɗin gwamna ko shugaban ƙasa ko wani minista ko kuma shina kowaye, za a ga hotuna. Wannan hoton ya nuna wane shi ya fara shi zama shugaban wannan ma'aikata, ko shi ya fara zama gwamna, daga nan sai wane, daga nan sai wane, daga nan sai duka za a ga. To suna ina yanzu? Duka wasu sun mutu, wasu kuma suna nan da ransu, sun sauka daga kan mulkin, amma ba su da fawa, ba su da iko, ba su da damar da za su yi wani abu da za su. Amma da sun taɓa samun wannan damar, amma yanzu fa damar ta kubuce musu. A to shikenan, kai shugaba, abin da ake so lokacin da ka samu dama, ka tuna da kafin kai akwai wani, akwai abubuwa da dama wani bai yi ba, kuma in an yi wannan abu maslaha ne, to kai yanzu da ka zo sai ka yi su. Wane ya gaza, dan adam ajizi ne, akwai abin da zai gaza. To kai yanzu kana an ce na zaune ganin dambe, kana zaune da zaka hango wata matsala, to da kawo yanzu sai ka gyara ta. Shikenan sai a zama cikin aminci, kowa ya zauna lafiya, a je a harkar kasuwanci, a harkar noma, a harkar sana'a, kowa ya zauna lafiya. In ana buƙatar maslaha, to sai a ce ya doka ta tsara, mu musulmai ne, akwai tsarinmu na musulunci, sannan kuma a ƙarƙashin doka muke ta ƙasa, doka ta ƙasa ta ce kaza, shikenan kowa sai a zauna lafiya. Idan ajalin kowa ya to shikenan kowa zai mutu. Ta'addadatul asbab wal mautu wahidu, dole dai wata ran zaka mutu ko ta yaya, to wannan ajalin ka ne, to ita ce manufa. To shi yasa musulunci saboda yadda yake girmama al'amarin rai, sai ya hana a kashe ran sai in ta cancanta a kashe ta. Ba wanda zai kashe rai, Allah ne ya kage ta ya sa wa ɗan adam, kowa da wannan ran, kuma kowa ransa ƙwaya ne, ta ba wanda yake da rai guda biyu da shi yake rayuwa. To sai Allah ya ba wannan ran kariya, yadda za a samu rai ya zauna lafiya, ya samu kariya. In ba haka ba, in aka ce an ce an raba ka da ranka, shikenan fa rayuwarka ta kare fa. Me za ka yi? Kila ga marayu ka bari, maza da mata, ga matarka ka bata cikin yanayi, to zai ƙara zama tattalin arziki da talauci da abubuwa da yawa za su yi. To sai musulunci ya ga to a cikin ɗan adam za a karrama shi, ba a yadda yanzu ya zo a yanayin sanyi ya tafi da ƙafarsa a buɗe ba. Yanayin sanyin da kake gani kai kana rayuwa da shi a nan ƙasar, a Najeriya, a nan arewa, ba irin wannan yanayin wata ƙasar take fama da shi ba. Akwai sanyin da ya fi na nan ƙasar, kai naka mai sauƙi ne akan nasu. A waya kai yanzu za ka ga an ce dusar kankara ta sauko, yadda ka sanya shi sai ana datse ta, motar kan kaje da safe a da daddare kafin safiya kankara ta lulluɓe ta, sai an zo an ɓare, an ɓamɓare dusar kankara a jikinta. To kaga mai wannan ai kafarsa ta zauna a buɗe, irin takalmi na wasu lifas ya sa a haka akwai cutuwa. To sai aka ce ya sa hufi, in ya sa hufi, in ya alwala sai ya shafa a kai. Kar ma ka ce in ya sa hufin in ya zo alwala ya cire kafarsa, a ce ai kafarsa tana ciki, ya cire ta yanzu ya wanke. Idan ya cire ta ya wanke sai ya ƙara sakawa. Aka ce a'a, tana ciki kawai shafa zai shafan ma aka ce ba ƙasa ba, sama. In ya shafi sama shikenan, kaga manufa an kare ka daga nan. Ko kuma yankin ku yana da tsananin rana, akwai rana wadda za ta iya cutuwa saboda tafin kafa kankara, duk zafin rana da kake ji a nan wani gurin ya fi naka. Kila ko nan yankin ne kuke ganin an yi ruwa, akwai yankin da har yanzu ba a yi masu ruwa ba, kuma suna rayuwa a haka, ba za su iya tafiya irin. Sai aka ce to ka sa hufi, ila saboda zafin rana ko kuma tsananin sanyi sai ka shafa a kai. Kaga manufan musulunci mai ya baka kariya, ya baka rayuwa mai kyau da zaka rayu. Duk abin da ka sani zai cutar da ɗan adam, to Allah bai kawo shi ba. Ma ja'ala Allahu fi menene fi din min haraj. Allah bai taba sanya kunci ko damuwa a cikin addini ba. Abinda Allah ya sa shine sauƙi, bai taba sa kunci a addini ba. Allah ya sa sauƙi a cikin addini. An fahimta? To wannan abinda Allah subhanahu wataala yake nufi kenan. Aya alqur'ani ta yi bayani ana shafa, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi bayani ana shafa. To karatun da za mu yi a yau insha Allah ana son Mu tsaya a bi shi daki daki, saboda a ƙarƙashin karatukan akwai masaloli da yawa. Wasu masalolin wasunku dukkaninku kuna koyawa a wasu makarantu, amma akwai masalolin da kusakurai da yawa a ciki, wasunku kuma a haka suka tafi. To shi yasa sai a tsaya yau a fahimta, a gyara wannan masalar da ake gani insha Allah. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما جاء في المسح على الكفين. Babin da ya zo na bayani akan yadda ake shafa akan hufi. Hufi a wani takalmi ne da ake yin sa na fata, ana sa shi ya manne kafa. In ya manne kafa sai ya zanto ya bawa kafa ɗumi dangane da yanayin nau'in sanyi. To ina ka sa kafa za a iya sawa tun daga lokacin da aka saka, duk da dai za mu ji a wajen malamai muddin hufi daga yaushe ne, daga lokacin da aka saka ne ko daga yaushe ne yake zagayowa zuwa wani lokaci. An dai san in kana zaune a gida ka sa hufi za ka yi awa 24 yana jikinka ba tare da ka cire ba. Sai dai idan janaba ta kama ka to za ka cire, saboda za ka yi wanka. An kai wanka ko dole za ka cire takalmi. To in kai wanka yanzu sai ka sake alwala, to sai ka alwalar da zaka wanke kafarka ne sai ka sa hufi. To alwala ta gaba ba sai ka cire kafarka ba, to irin ta ake magana. Idan kun matafi ne kai, saboda matafi akwai yanayin wahala da lalura da yanayi, sai aka ce to kwana 3 za ka yi kana shafa akan hufi ba tare da ka cire ba, sai in wancan dalilin ya faru to sai ka cire. Wannan su ne muka sani. To idan ka sa wannan hufi shikenan. To ya magana safa take, ko abin da yake tsaya makamin safa, za mu karanta mu ji insha Allah. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن الأعمش عن إبراهيم عن همام بن الحارث قال بال جرير بن عبد الله، جرير بن عبد الله ياي الولا ياي فساري، ثم توضأ sannan ya zo yi alwala, wa masaha ala kuffaihi, da ya alwala da ya zo kan kafa bai cire hufi ba, sai muka ga kawai ya shafi hufin. Faqila lahu, waɗanda ke tare da shi sai suka ce da shi, atafa'alu hadha, yanzu kai zaka aikata haka, ka zo alwala bayan Allah mun san ya ce a wanke kafa, kai kuma ka zo alwala ma ka shafi saman kafar kuma ma da takalmi. Qala wa ma yamna'uni, ya ce to me zai hana ba zan shafa ba, wa qad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu, gashi kuma na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana aikatawa, me yasa ba zan ba bayan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana aikatawa? An gane da kyau? Wannan sai ya nuna maka duk inda sahabi yake yana girmama sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana gabatar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan komai wanda ya shafi ra'ayinsa, ko da yana da wani ra'ayi ko wani, to tunda yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, to yanzu ya sauka daga kan ra'ayinsa, ya kuma ƴan ƙungiya kaza da ƴan ƙungiya kaza da mutane kaza, ku bar ra'ayinku ku dawo abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shi Allah ya aiko mana, shikenan sai mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mu shiri insha Allah. Qala Ibrahimu, Ibrahim ya ce kana yu'jibuhum hadisu Jarir. Malamai ko sahabbai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faranta musu, suna jin daɗi wannan hadisin na Jarir. Me yasa? Li'anna islamahu kana ba'da nuzulil ma'ida, saboda ya musulunta ne bayan suratul ma'ida ta sauka. An fahimta? To a wannan hadisin mun karanta shi a baya. A wannan hadisin akwai abun da nake so ku haddace ku kiyaye. A nan za ka ga kai ka kasa gane manufar da aka ce Ibrahim ya ce hadisin Jariru yana burge su. Dalili shine su sahabbai sun san aya alƙur'ani cewa ta yi a wanke kafa. Wasu ba su fahimci magana shafa huffi ba. Idan an sa huffi, ita dai aya ta ce a wanke kafa, kuma a wajen alwala kafa ake wankewa, kuma alwala ka zo kai, to shafa huffi za a yi ko wankewa za a yi? Da suka ga a Abdullahi, a Jarir bin Abdullahi ya yi alwala ya shafa a kafa, sai suka tambaye shi me yasa ya haka, sai ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata haka. Da aka gama kawo hadisi aka ce hadisin Jariru ibn Abdullahi ya burge su, suna jin daɗin, suna son shi, saboda ya musulunta ne ba da nuzulul ma'ida. To a nan akwai masaloli guda uku. Abu na farko, ita ayar alwala Kaga daga yau sai ka samu ka haddace ka riƙe. Idan aka zo aka tambaye ka yaushe, a wace shekara aka saukar da aya alwala, kaga in na faɗa yanzu ka riƙe, in baka rubuta ba ka kamanta kawai da kai da wanda ya so duk a banza. An saukar da ayar alwala ne a shekara ta 4 ko shekara ta 5 a yaƙin Bani Mustalik, a yaƙi na a shekara ta 5 daga hijira, a yaƙin Bani Mustalik ana aka saukar. To shi kuma Abdullahi Jarir bin Abdullahi ya musulunta ne a shekara ta 10 bayan hijira a watan Ramadan. To kuma da aka ce ba'da nuzulul ma'ida, nan ma ba ana nufin suratul ma'ida gaba ɗayanta ba, ana nufin bayan sauka ayar alwala. In ba haka ba, al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina, ai ita ma a shekara ta 10 ta sauka, amma ita kuma ta sauka ne me a watan Zulhijja. Da haka kaga wannan ayar ai kuma bayan ya musulunta ta sauka, ashe ba ana nufin surar gaba ɗaya ba, ana nufin me ayar alwala. Sannan shi ya musulunta ne a shekara ta 10, ita kuma an sauka da ita a shekara ta 5 a yaƙin Bani Mustalik. An gane? To sai suka ji daɗi tun da dama ashe kenan me bayan an saukar da ayan ne, ba dan kaka ce to ko daga bayan an zo an yi sai a ce a ai bayan an yi bayanin ne wannan hukunci ya sauka, kenan an san da wancan bayanin wanke kafar, eh sannan wannan ya sauka, dan haka wannan sabon hukunci ne. An gane da kyau? قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع وهو السند قال حدثنا أبو همام الوليد بن شجاع بن الوليد قال حدثنا أبي وابن عيينة وابن أبي زائدة جميعا عن الأعمش عن أبي وائل عن حذيفة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ ومسح على كفيه. Ɗazu hadisin ɗazu ya zama mai zahiri ko ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. To kuma a nan an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ya kawo hadisin? Huzaifatul Yamani ko? Kawo ko Huzaifa a sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ma, bal shine sahibi sirr Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kaga shi ya kawo hadisi. Kuma kaga Huzaifa ya zauna har farkon lokacin halifancin Sayyidina Ali, domin ya rasu a shekara ta 36 bayan hijira, kaga farkon halifancin sa kenan. Shi kuma Sayyidina Ali kaga an je an yi wancin yaƙi shekara ta 37. To yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alwala wa masaha ala kufi, ya safa. Wannan ya zama nassun, hadha nassun qati'un fi mahallin niza. In ɗazu hadisin kana jayayya cewa to ai shine ya faɗa, to yanzu ga nassi yankakke a fagen dagar jayayya, kana jayayya sai aka ce to ga hujja, shikenan magana jayayya ta kauce ai, ya zama an samu nassi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi me? Ha? Ya shafa akan hufi, shikenan magana ta tabbata. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبانا الليث بن سعد عن يحيى بن سعيد عن سعد بن إبراهيم عن نافع بن جبير عن عروة بن مغيرة بن شعبة عن أبيه مغيرة بن شعبة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه خرج لحاجته. من ذن الله صلى الله عليه وسلم يا فتدن بيان بكاتسا، فاتبعه المغيرة بإداوة فيها ماء. سيدنا مغيرة بن شعبة يبو باين من ذن الله صلى الله عليه وسلم، a tare da shi akwai buta ko salka da ake zuba ruwa. Hatta faraga min hajatihi, sai da ya gama bukatarsa. Wa tawadda'a, yayi alwala, wa masa alal kufaini, sai ya shafa akan hufunsa. Kaga nan ma nasi ne cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alwala, yayi me? Yayi shafa akan hufi. قال حدثنا عمران بن موسى الليثي قال حدثنا محمد بن سواء قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن أيوب عن نافع عن ابن عمر أنه رأى سعد بن مالك وهو يمسح على الكفين. Kaga duk lokacin da mutum bai san abu ba, in ya ga an yi sai ya tambaya. Wannan bawan Allah shi ma ya ga an yi abu bai sani ba, don haka zai yi tambaya. Yana nan ya ga wa ya gani? Ya ga Sa'ad bin Malik wa huwa yamsahu alal kufaini, yana shafa hufunsa. Faqala innakum lataf'aluna dhalika, ya ce a kuma kuna aikata haka, kuma za ku yi haka, ku yi alwala ku yi shafa. Fajita ma'ana inda Umara. To idan aka faɗi magana da hujja sai ka tsaya kana kokonto ko kana shakka, sai aka ce ga babba a ilimi, to da an je gabansa kuma sai ka daina aiki.
In baka yadda ba, ga Sayyidina Umar, ai shin ya faɗa zaka yadda. Fajita ma'ana inda Umara, sai muka haɗu wajen Sayyidina Umar. Fa qala Sa'd li Umara, to ka gani ba a fushi kenan. Idan ka zo ka faɗa wani hujja bai yadda ba, sai ka shiru, sai ku je wajen wanda in ya faɗa zai yadda. Sai aka je wajen Sayyidina Umar. Da aka je wajen Sayyidina Umar, sai ya ce da Sayyidina Umar, abti ibna aki fil masihi, ga dan dan uwana nan, ka bashi fatawa game da shafa akan hufi. Amma dan dan uwa a musulunci, dan Laraba suna iya yin haka, ba wai dan uwan bashi da dangantaka da shi, musulunci ya hada su, amma ya ce dan dan uwana, kamar yadda da Hausa aka ce dan uwana. In uwa ɗaya uba ɗaya kuke da mutum, da Hausa sunansa dan uwanka. Amma inda tafsil, in kana so ka rarrabe shi ne zaka ce wannan uwa ɗaya uba ɗaya muke, amma a cikin sauƙi wannan sunansa ɗan uwana. Ba haka ba ne? Wanda kuke uba ɗaya shi ma sunansa me? Ɗan uwana. Wanda kuke uwa ɗaya shi ma sunansa ɗan uwana. To haka shi ma wannan zaka ce ɗan uwana ne. Ila kana nufin ɗan uwanka musulmi, ila kana nufin ɗan uwanka mutum, ila kana nufin ɗan uwanka a mai a kabilan a kabila Hausawa. Komi da haka Larabawa ma suna da wannan. Sai ya ce ka bashi fatawa fil masai alal kufaini, game da shafa akan wufi. Fa qala Umaru, sai na Umar ya ce kunna wa nahnu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam namsahu ala kifafina. Yace ai wannan ba laifi ba ne, idan kai alwala ka shafa akan wufi ai ba laifi ba ne. Mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna shafa akan hufayenmu, lam nara bidhalika ba'san, kun ba maganin laifi. Ai musulunci ne ya kawo abin saboda sauƙi, dan a baka a kawo maka masala, a kawo ba sauƙi, sai musulunci ya zo da wannan. Fa qala ibn Umara, sai Ibn Umar ya ce wa in jaa min al-ga'idi, yanzu ko da mutum ya je bayan gida, ya gama bayan gida, ya yi tsarki, idan ya zo zai alwala, to wannan ma alwalan shafa zai akan hufi, ba sai ya cire takalminsa ba, ba sai ya cire hufinsa ba. Qala na'am, ya ce eh. Ana ganewa? To wannan duk matsala ɗaya ake karantawa. Qala haddathana Musa ibn al-Madani qala haddathana Abdul Muhaimin ibn al-Abbas ibn Sahal bin Sa'd as-Sa'idi an abihi an jaddihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam masaha ala al-kufaini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafa akan hufinsa. Wa amarana bil masahi alal kuffaini, mu ma kuma ya ba mu umarni mu yi shafa akan hufin mu. Ya yi shafa akan hufi kuma ya umarce mu mu ma mu yi shafa akan hufi. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا عمر بن ابن عبيد الطنافسي قال حدثنا عمر بن المثنى عن عطاء الخراساني عن انس بن مالك رضي الله عنه قال كنت مع النبي صلى الله وإن كان في سند هذا الحديث ضعف الذي نحن على سرده. كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، mun kasance muna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a halin tafiya. Faqala hal min ma'in, sai ce hala akwai ruwa. Fatawadda'a, sai alwala, wa masa ala kufaihi, sai ya shafa akan hufunsa. Thumma lahiqa bil jayshi fa ammahum, sannan kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je riski wannan tawaga sojoji na yaƙi, sai ya je shugabance su yi sallah. Amma hadisin yana da rauni ta fuskar isnadi. Hadisan da makaranta a baya sun wadatar da kai wajen kafa hujja, wajen gamsar da kai ana shafa akan hufi. To mu nan ƙasar al'adarmu bata hakaito, bata hukunta mu muna rayuwa da hufi ba a mafi yawan lokaci, musamman mu arewa. Abinda muka fi al'adantuwa da shi, mu sa sau ciki ko kuma mu saka safa mu sa sau ciki. Akwai takalman da suka yi kama da hufi amma ba hufi ba ne ba, kila su ne muka fi sawa, su ma kuma mata ne suka fi sa su. To da haka duk abin da ba al'ada ka ba ne ba, ko baka taso akan shi ba, idan aka zo ana faɗa ma sai ga ka kasa fahimta, saboda kai baka rayu da shi ba. To shi kuma addini ai ba da Hausa aka saukar da shi ba, an fahimta? Da haka to yanzu menene abin da ake so? Abin da ake so ka gane a shari'a, ga wani abu can baka san shi ba, yanzu an gaya ma shi. Duk ran da ka tsinci kanka cikin wannan al'amarin kana da ilimi akai, baka da matsala. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا دلهم ابن صالح الكندي عن حجير ابن عبد الله الكندي عن ابن بريدة عن أبيه أن النجاشي أهدى للنبي صلى الله عليه وسلم خفين. نجاشي ya aika wa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kyautar Huffi guda biyu, huffaini, huffi guda biyu, aswadaini, baƙaƙe suɗu, baƙi suɗu, sazijaini. Ana ka me aka rubuta? Ana ku me aka rubuta? Zajaini, sazajaini, saza, eh? A to duna ku iri ɗaya ne. Kai ma haka, kai ba kai ma da littafi ai. Ba ka da shi. Sazajaini. To za ka iya cewa sazijaini yadda na faɗa. Shi yasa ai na san sazijainin ake faɗa, shi yasa yau na faɗa abin da ba shi ka sani ba. A nan ana babɗinsa bi kasra, ana babɗinsa bi fataha. Za ka iya cewa sazijaini, za ka iya cewa kuma sazajaini. Sazijaini ko sazajaini ba larabci ba ne ba. Ba larabci ba ne ba. In ka ce sazijaini yayi, sazajaini yayi, ana nufin takalmi ne baki wuluk wanda babu wani launi ko dishi dishi ko dabbara dabbare, shine ma'ana sazijaini. Iri ɗaya ne su ɗub, baki ne su ɗub, babu wani abu da ya taɓa su ko ya lalata su, to shi ake nufi. Falabisahuma, sai ya sanya su, thumma tawadda'a, sai alwala, wa masa alaihi ma, ya shafa a kansu. To a nan mun gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hufi baki, bakin takalmin hufi na fata, ya yi shafa a kansu, shi muka sani. Wace fa'ida za mu ƙara? Fa'idar da za mu ƙara a kai shine, eh, menene? Wato kuma aini nake magana sai ka shiru ka ji. Wace fa'ida za mu ƙara a kai? Ha? Ba fa'idar da za mu ƙara? Ban ji ba.
Ana amfani da safa a matsayin
A'a, ai wannan kuma ka kawo wata magana daban. Ai in ka kawo safa, ita ma hukuncin ta ƙarshe dai ka ce me? A shafa a kanta. Ni fa'idar da muke so mu ɗauka bayan magana wannan, wace fa'ida za mu ɗauka? Na? Oh. Shi Huzaifan shi ne zai faɗa, shi ma kuma ya tsaya ya sokanci. Halaccin wanda ba musulmi ba ya ba wa mutum kyauta, ai shi lokacin bai musulunta ba. Najashi. Amma ka ce halaccin dama za ka mai kyauta in karɓa, amma in ka ce wanda ba musulmi, to yanzu za ka fito da hukunci sabo. Amma asalin dama zan baka kyauta ka karɓa mana, kai ma za ka bani karɓa, to sai me? Shikenan, wannan ba wata fa'ida. Amma sai aka ce ya halatta wanda ba musulmi ba ya baka takalmi ka sa, to yanzu ka sabon karatu kenan. Amma yanzu ya hukuncin a baka kyauta, a'a, to da za a ruwa za a yi ma. Amma wanda ba musulmi ba, to shine hukuncin, domin wanda ba musulmi ba zai iya shan giya shi a gurinsa, to kila giya ta taba takalmin, to me hukunci? Kila sai a ce ya sha giya, giya ta taba takalmin, kuma kai musulmi an baka ka shafa a kai kayi sallah, to akwai giya fa, giya najasa ce. Sai aka ce to tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi ya karɓa, ya sai a ce to ya halatta. An gane? Yawwa. Amma ka zo ka ce wai a sa kyauta, a to da za a yi ruwa ne, za a karɓi kyauta. Na biyu, amma daga baya ya musulunci shi ne tashi. A abin da arne ko wanda ba musulmi ya baka kyauta, akwai abin da za ka karɓa, akwai abin da ba za ka karɓa ba. In ya baka abinci za ka ci, haka ne? To abinci da nama ko kuma banda nama? Hmm? Hadda nama? Banda nama? Hadda nama, me yasa hadda nama?
Saboda haka yawanci naman nasu musulman mu ne suke amfani su.
Banda nama me yasa?
Saboda naman baka san naman menene.
Hadda nama kai ma. Me yasa?
Dalilin shi ne ba a hana mu ci yankan da suka yi ba. Don haka idan ba naman da suka bayar, sai dai kawai za a yi masa istisna'i a ce wataƙila wanda suka yanka ko aka yanka musu don niyyar ibadarsu, to shi ne wanda ba za ka ci ba.
Idan suka yi baka nama to zaka ci. Idan suka baka nama zaka ci, haka ne? Amma idan kuma wannan naman farko dai ma a mafi yawa in dai waɗanda muke rayuwa da su a nan ne, kamar yadda ka faɗa Bashir, naman mu suke ci, ma'ana yankan mu a mafi yawan lokaci in dai wanda muke rayuwa da su a nan ne. Amma in ka tafi can A mafi yawan lokaci su kuma a kuna mana, a mafi yawan lokaci su kuma su suke samo naman su. Su ko naman su ka san yadda yake, dan akuya ma sai a babbake shi da fatarsa gaba ɗaya, in aka babbake sai a daddatsa naman sa. Kai kuma a al'ada ka baka cin wannan, iya tsoka kake ci. Tun a wajen nan al'ada ku ta bambanta. An fahimta? To idan suka yanka zaka ci yankansu. An gane? In suka yanka zaka ci yankansu. Amma in ya zanto an yi ne don wata manufa a yankar, kamar yadda dakta ya faɗa, to ba za, musamman manufar da ta shafi bautarsu, to ba za a ci ba. An gane?
Dan kuma naman daga cikin naman da bai halasta musulmi.
A'a, to wannan kuma a'a, kai kanka kace me?
Bai halasta musulmi.
Bai halatta ma ake cewa ba. To sai kai me? To shi to kai ka ba kanka amsa ai. Mu muna za ka ji, wato ku riƙa gane Hausa, wannan ka san bagwari. Tunda muka fara magana da Hausa muke yi. Sai aka ce ya halatta ka ci, ana magana kan nama, sai aka ce magana alade. To ai dama alade shi haramun ne. Ai baka a'a, to shikenan, ya halatta su baka abu ka sha ko ka ci, sai su baka giya ka sha? Saboda tun asali dama kai a gurin ka giya haramun ce. Ba ai ba ma a magana ita kan in ka ji ana magana kan al'asul abin da halal ne shi. Amma kai a gurin ka naman alade dama haramun, me nama ya kai ka, me ya haɗa ka da shi? Abin da ya haɗa ka da alade ka gan shi cewa wannan Allah ya halicce shi, iya halitta iya haka. Dan haka naman alade dama me ya haɗa ka da shi? Ai shi yasa lokacin da wani ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, akuya ce ta bata, manzon Allah sai zai ce ka kama ta ko kuma in ba kama kura ta ɗauka. Ha? Da ya zo kan raƙumi sai ce a'a, me ya haɗa ka da raƙumi? Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san shi wannan balarabin ya san al'adar raƙumi yadda take wajen shan ruwa. Kai ma kuma ka san a Hausan me muke nufi. Yanzu idan muka ce ɗazu ka ci abinci da rana, ka ce eh na ci tuwo, ni da kai da mu mun san me kake nufi. Ba sai ka ce tuwo na ci da miya ba, wannan kai gwaranci da ka ce tuwo ni na san ai tuwon ba shi kaɗai ka ci ba. Inda shi kaɗai ne sai ka ce wallahi malam gaya na ci, to yanzu na gane ban da miya. Da haka da muke magana muna magana zalla abincinsu ko naman da suka yanka ko wanda aka yanka musu, amma bai shafi ibadar su ba kuma baya cikin wanda yake haramun ne mu ci. Sai me? Yanzu ka gane? Alhamdulillah.
Kuma idan kuma baka san naman ne ba.
A'a. Da ama yuribuka. Shi ma an karantar da kai ai. An kawo ma abinci sai ka ji kai wannan ban sani ba, bari in ci abincin aje naman, sai me? A'a, sai ka ce bari in ci?
An sha roman.
A'a. To me kake so ka ce?
Sai mu dinga kallon lokacin da suka ba mu abinci da nama ɗin. Idan lokacin kamar ibada su ne kamar Christmas.
A'a, Kirsimes ma ai wasu ba ruwan su, wannan ma saɓani ne mai zaman kansa, shi ma za mu zo kai insha Allah. Akwai wanda suke ganin ko a Kirsimes din za a ci, domin shi sunansa dama. Ai Allah ya san da wannan bai ce amma ban da Kirsimes ba, kawai cewa ai abincin su. Wasu kuma da suka ce a'a, in na Kirsimes din ba a ci ba, shi ma wannan babunsa daban. Aha, ka gane abba?
Kuma idan suna sayar da abinci, ya kama dole sai ka siya a gurin su, babu mutane
Ai ba ma dole ba, yanzu ma ai ba na dole ba, ce aka masu maka kyauta. Ai in an ce kyauta ya nuna akwai naka kai makila.
Wato malam, ya halatta za ka iya siya da nama ko kawai ka ci abincin ne?
Ai shi ne idan ka saya da nama kai kuma kana shakka sai ka me? Sai ka ajiye naman sai ka ci abincin. Kai yanzu ake ka ci abincin dan ka rayu. Manufa kenan. Naman kuma ka bar shi. Dama naman ku ai daga kawo to Kaduna zuwa nan nama yanka biyu ake sa mutum. Haka muka gada kuma haka za mu mutu yanka biyu. To za mu canza ne? Abin shekara 100 ba a canza ba, ta ina za a canza? Al'ada in ce samun shinkafa da nama to yanka biyu ne. Wannan shine ka'idar mu. Sai a ce ma a ce abinci da kaza ba fa duka ba ake nufi. Me ake nufi? Wani tsagi ne sai yau tsagi ne. To ka gani shine. To amma me yasa aka ce kaza? Saboda naman kaza ne. Shikenan aka shiru. An fahimta? To su kuma al'adar su ƴan miyar su ƴan kaɗan ce, din naman ma ya ci kaɗan kwana. A haka suke zuwa suke ci, su haka al'adar su. Ba ma bari ma ka ji, duk wanda yake a can ba zai taɓa cin nama ma abinci ma ba nama ba. Wannan kaɗa'an ne ma, ƙarya ce mai zaman kanta a gurinsu, mai lasisi. Ko shekarun jiya muna magana da wani ya ce, eh, ha, ka ci abinci haka? Ya ce, a, ni kuma abincin ma naman ya ishe ni, shi kuma yana ganin ya min karanci, a nan kuma yanka biyu zan ci.
Kuma dole sai ko kuma abin da zai baka mamaki, da mai kuɗin su da mara kuɗin su, kowa sai ya ci abinci da me? Da nama. Amma kai fa sai yanka biyu ake sama, yanka biyu. Kuma wallahi akwai wani mulahaza da na yi, wata kula, wani kula ma da na yi, dan naman da za a sama abinci a nan, mu dai a nan wajen, da ka ɗauke shi me kake yi? To wallahi nasu tuma-tuma ne, dole sai ka raba shi gida biyu ko gida uku. Wallahi mala sai na kula da abubuwa da yawa wallahi. Ko a shekaran jiya na kalli wannan, na ga duk naman da za a bani ba zai ba irin wannan na saba da cokali. Wani abincin ma sai kai mai murafin da murafin ilai da naman da abincin kai mai cokali ka zuba saboda yayi kaɗan. Amma wallahi nasu haka yake, kuma haka suke rayuwa, ba za su taɓa cin abu. Kaga su al'ada su ta gudana haka, mu sai dai ka kiwata ka ya kai shi a ba kuɗi, saboda haka iya abu da kake na a eh su haka al'ada su take gaskiya, ba su ci abinci, su ci abinci ko kuma a dafa shinkafa a ce ba za a ci da miya ba, da yaji da mai. Wannan a nan ɓangaren mu ne. A to a ba za ka kwaikwaya ba, taka daban. Ba za su ci shinkafar da za su ci, za a haɗa ta ne da abubuwa da yawa da za ka je wajen nan, in ka je so su ran da ka samu kuɗi ne za ka je ka haɗu masu da wannan wake da wannan kaza da wannan kaza, ka zo ka zuwa su ran da sai in za ka yi baki ko kuma manyan mutane za su zo gurin kaza, kai ma albarkacin su ne ka ci, ba dan su ba, kai ma sai dai a sa haka. Ga talauci ga al'ada ta haɗu, al'adar ruwa, to kaga ya za ka yi da ita. An fahimta? Allah ya sauke. Haka al'adar mu take. To ka ba yadda za ka yi. Akwai waɗanda al'adar su kuma in dai abinci ne sai an yi da kifi, saboda kifin a ɓangaren ya yawaitu, akwai shi. Wannan ka'ida ce, al'adar su ce. Su kuma tuwo dai haramun ne ka ci tuwo ba kifi, ba zai yiwu ba. Miya a nan mu nan idan za a yi maka miya, za a yi miya ne ka ganta kulmun tuwon, wani tuwon ma sai ka saka shi cikin miyar kai ta ɗiba. To su kuma miyar da ake yi za a yi ta ne ɗan kaɗan, sai a sa gunduwa gunduwa na nama. Su ne ɓangaren da suka shafi Nasarawan Toto da nan ɓangaren abin da ya su kuma saboda kifin da suke da shi tuma tuma a haka. Amma nan mu ma ba akwai kifin ba, duk da bai kai na sayawa ba, amma me sai dai ka je ka so ka ce ban na 100 ko na 200.
Su kuma ba su da kifin, su ma suna da
Suna da wannan al'adar.
Kamar su.
Ka gani? Da haka dai kai yanzu to in ka je wajen nan gurin gaba ɗaya za ka yi, sai a zuba ma sai ka ban nama, shikenan sai ka ci.
Miyar fa?
Ai ya sa.
Shi ne ai. Miyar dama ma.
Eh, miya idan naman alade ne, kaga dama yana da me? Yana da kitse. Ko kaga zaka ce ai ina taya ko ne a magana ko zaka ce yayi me? Ya narke. Ko Allah duk ya san da wannan, ya ce ya halatta ku ci abincin su. Wa sakata an asha rahmatan lakum fala tabhasu anha. Ko da sai Allah ya ce amma in aka yi naman kitse duk kaga ya halatta ka ci, eh ci. Haramun ne ci naman alade, eh shikenan.
Yawanci ma yanzu malam ai sai a tafiya, in ba tafiya kai ma.
Kuma ma yanzu ai akwai indomi. To ko shayi da biri, akwai nau'in abincin da zaka iya ci ba dole sai ka ci nasu ba. Kuma ma Bahaushe Allah ya ce duk da dai akwai yankin da duk inda kake ganin Hausawa sun kai, akwai yankin da kuma ka je abincin su ba na Hausawa, ko kuma za ga su ma suna da irin abincin su da ya kama da na Hausawa. Kawai duk abin da ka san yana da wannan shakkar ka a baka shi dan kuɓuta da addinin ka. An fahimta? To amma wanda yake rayuwa a nan shi duk ba zai gane wannan muhimmancin magana da muke ba, saboda a nan yake rayuwa da shi sai ran da ya ketara ya waye gari ya ga abin da zai ci ya gagare sai irin wannan. To ranar zai tuno da wannan karatun da muhimmanci na?
Wayansu a can ma suna bambancewa, sai su ce ma na me za a baka nama in ka ci a baka.
Eh, amma sai ka yi nisa cikin arnan sosai. Su ne suke tantance dama su a gurin su ba kunya suke ji ba. Kuma haka ma wasu ƙasashen na duniya dama ka'ida ma ko a hotel ko a wani guri dama ana rubuta wannan kam dama babu wani ba wani cuta ba cutarwa. Kana da zaɓi ka ɗauki wanda za ka ɗauka. Amma kuma a ƙasashen akwai nau'in abubuwan da za su dinga rubuta babu naman alade, amma wallahi akwai kitsansa mafi yawa. Mafi yawa sai ka bi dogon abu za ka gano haka. Shi yasa abin da ya fi kawai ka bar shi. Ko duk abin da za dan uwana yana Germany kwanaki ya dinga gaya min, ya ce duk abin da suke faɗa na mafi yawa ƙarya ne. Kaga ya dinga turo ya ce kaga kaza da su babu, kuma gashi akwai. Ko taro za su yi a makaranta suka tayi, ya ce sai dai sai leman sa kato sai je su taime dariya, su kuma sai dai su je su je da giyar su. Yace kuma amma da ya je da leman nashi suka yi ta tsiyaya ma suna ta tsokanar sa kamar kai yanzu ana ganin irin kai ƙauyancin nan, kuma suka yi ta tsiyaya suna sha, duk suka sha. Ba zai sha wannan ba. Tun da ya je sai nau'in abincin da zai riƙe shi zai riƙe yin abincinsa daban, shikenan zaman lafiya. Ba shikenan ba ka kuɓuta.
Ana azumi zai to jirgi, an ƙara kwana 2 da zai yi, an sha ruwa ya rasa da zai yi, wata ƴar ajin ta taimaka mashi da kuɗi, ai ta taimaka mai, ta taimaka mai da kuɗi, ta so mai abinci, naman alade ne da giya da shauransu. To ina ga duk abubuwa, amma duk haramun ne ka amfani da su. To ya za ka yi? Kaga yadda za ka yi mai ka haƙura. Saboda haka ya ce a addinin kuma su barkaji ba wani takura, ya ce addinin wani haramun ne. Sai ta ce da shi ya haƙuri, ban san haram ba ne ba, ma'ana ban san makwacin wannan ba, da ba zan baka ba. Ka gani? Saboda su suna da mura'a, wato kiyaye mu'amala ta da kai. In na san ko musulmi ne, in ka san baya san abu kakkai mishi, in ka san baya ci kakka bashi. Ai saboda wanda sa aka ƙara kaza, saboda na san baya ci. Babu fil masahi a'lal kufi wa asfalihi, babin da ya zo na shafar sufi samansa da ƙasansa. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا ثور بن يزيد عن رجاء بن حيوة عن وراد كاتب المغيرة بن شعبة عن المغيرة بن شعبة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مسح أعلى الكف وأسفله وأسفله هكذا. من ذن الله صلى الله عليه وسلم aka ce ya shafi saman hufi da ƙasansa. To wannan hadisi yana da rauni, amma a wajen wasu malamai suna ganin babu rauni. Raunin da wasu malamai suke gani a kai, kamar al-Imam Tirmidhi ya ce قال أبو عيسى سألت أبا زرعة ومحمد بن إسماعيل عن هذا الحديث فقال ليس بصحيح. قيل الوليد بن مسلم مدلس وثور ما سمع من رجاء بن حيوة وكاتب المغيرة أرسله وهو مجهول. To anan malamai suka ce wa ujiba an, za a bada amsa akan wannan hadisin bi annal walida, shi walidi da aka ce yana tadalisi, qala haddathana sauru. To anan kuma ya sarraha, ai bai tadalisi ba, ya ce haddathana sauru, fala tadalisi, kaga babu me iskali na tadalisi ya wuce. Sai magana ta biyu ita ce matsalar sama'i, wato ya ji wajen wannan. To jin sauru anan ya tabbata, al-Imam al-Baihaqi ya tabbata cewa sauru ya ji wannan hadisin, domin ya ce haddasana Raja'u bin Haiwa, kaga kenan ya kauda wancan. Illa ta biyu, an ce katibul Mughira, wato sakataren Mughira, an ce yayi irsalin sa kuma majhuli ne. To kuma ai anan shi al-Imam Ibn Majah ya sarraha waye katibul Mughira din, yace me Warradu, to shine sunansa, dan haka babu jahala kenan. To shi yasa walidhalika qala Shafi'i, akan haka al-Imam Shafi'i ya faɗa rahimahullahu ta'ala, innal masaha asfalal in masaha asfalal kufaini inna masaha asfalal kufaini mustahabbun. Wai mutum ya shafi ƙasan hufi mustahabbi ne, ka shafi sama da ƙasa. Qala al-Aini, Badruddin al-Aini, kusan ba Hanafi ne, ya faɗa a cikin sharhi Hidaya naqalan, shi kuma ya naƙalto ne daga sahibul Bada'i. Al-Bada'i shine littafin Bada'i'us Sana'i fi Tartibi Shara'i na Al-Kasani. To ya naƙalto magana daga wajen shi Al-Kasani, ya ce al-mustahabbu indana, abinda aka fi so a gurin mu aljam'u baina zahirihi wa batinihi, idan mutum zai shafa ya shafi sama da ƙasa. Wa huwa muqtadil qiyas. Wannan shi ka san Hanafiya suna da qiyasi, iyayen kowa ne wajen qiyasi. Wannan shine muqtadi, wato za a yi qiyasin, an yi qiyasin shafa ne da me? Da wanke kafa. To don haka an yi kiyasi, kiyasi kenan kafan an tashi wanke ta sama da ƙasa ake wankewa. Da haka shi ma wannan za a shafa sama da ƙasa. Li'annahu badalun anil ghusli, domin shi shafa akan hufi matsayin alwala yake, matsayin badalin alwala ne. Wa shar'u qad warada bizahir wal batin jami'an, ita kuma shari'a ta fuskar wankewa ta zo da sama da ƙasar ne. Da haka to tunda aka ne a wajen shafa ma sama da ƙasa za a yi. Ana ganewa? To su dalilin da yasa suka kafa hujja da wannan kenan. Amma dai hadisin na faɗa cewa a wajen wasu malamai na da rauni. Don haka idan kaga wani ya shafi sama da ƙasa, kaga daga nan kana da faɗin ƙirji wajen ilimi, ko da kai ba shi ka tafi a kai ba, sai ka ce eh tabbas akwai maganganun da malamai suka yi akan wasu suna ganin za a iya shafa, ba shi kenan ba ka huta? Aha. قال حدثنا محمد بن مصفى الحمصي قال حدثنا بقية عن جرير An Jarir bin Yazid qala haddathani Munzir qala haddathani Muhammad bin Munkadir an Jabir qala marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi rajulin yatawaddau. To a nan ma a kula, ko da dai hadisin da'ifi ne jiddan, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta wajen wani mutum yana alwala, wa ya gasilu kuffaihi. To kaga da ya zo shi kaga yadda yi, ga hufi, ga kafar suna cikin hufi, to da ya tashi sai yake wanke kafar ta saman hufin kenan. Ma'ana yanzu me yake wankewa? Hufi yake wankewa a zahiri, ba kafa yake wankewa ba. To faqala bi yadihi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa ya janni, ka annahu dafa'ahu, kamar ya fusge hannunsa ya ture cewa kai ba haka ake ba, inna ma umirta bil masahi, cewa aka ka shafa. Yanzu ai in ma hakan ne to hufi ka wanke. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi yadihi hakaza, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa mai albarka ya ce min atrafil asabi ila asfali saqi. To kaga haka za a kenan, za a haka, za ka haɗa wannan hannun yana ƙasa, wannan yana sama, sai ka janyo. Kaga kenan ya nuna me? Sama da ƙasa. Wa kaddada asabi'a, sai haka ya rarraba ƴan yatsunsa, shine kaddada, ya rarraba su, ya ce zaka janyo dan ko ina ya zanto ya shafa kenan. Amma shi ma wannan hadisin yana da rauni kenan. Hadisan nan guda biyu da suka yi magana ana shafar ƙasan hufi suna da rauni. Amma tare da haka hadisin farko wasu malaman sun yi hujja da shi. An gane? Aha. Babu ma ja'a fi tawqiti fil masahi lil muqimi wal musafiri. To nan ma akwai mas'alar da ya kamata kula. Babin da ke magana akan iyakan cewa shin shafa hufi, mun sani ɗazu ma na faɗa muku cewa in kana zaman gida zaka shafa tsawon me? Awa 24. Amma in tafiya zaka yi an baka dama kwana nawa? To wasu malaman su kuma a gurinsu ba za su yi amfani da wannan hukuncin ba. Shi za mu karanta yanzu insha Allah. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن الحكم قال سمعت القاسم بن مخيمرة عن شرحبيل ابن هانئ قال سألت عائشة عن المسح على الخفين. An tambayi ummina Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, game da shafa akan hufi. Faqalat, tace i'ti aliyan fasalhu, ka je wajen Sayyidina Ali ka tambaye shi. Fa innahu a'lamu bidhalika minni, ya fi ni sanin wannan mas'ala, ya fi ni ƙwarewa, ya fi ni sani akai. Fa ataitu aliyan, sai na je wajen Sayyidina Ali, fa sa'altuhu anil masahi, sai na tambaye shi game da shafa akan hufi. Fa qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'muruna an namsaha bil muqimi yawman wa layla. Ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu umarni mi shafa yini da dare awa 24, wal musafiri salasata ayyam, matafi kuma tsawon kwanuka 3. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu shafa. An fahimta? To wannan hadisin ya kawo me tauqiti, ya iyakance akwai expiry date, akwai lokacin da in ya wuce to ko akwai huffin in ka tashi alwala ko baka yi wancan abin da yake sawa ba, za ka cire huffin ka wanke kafarka. Ko haka hadisin ya nuna ko ba haka ya nuna ba? To bayan nan wace fa'ida za mu ɗauka a hadisin? Ha?
Fa'idar idan baka san abu ba.
Idan mutum bai san abu ba to sai ya je ya faɗa wa wani, ya sai ya aika shi ce ka je wajen wani. Ba a hasada, ba a girman kai, ba a izza, ba a jin ban sani ba wallahi, amma ka je wajen wani a nan ɓangaren ya fi ni ilimi ko ya fi ni sani. Ba haka ake yi a boko ba? A me ka karanta ka a je ka wannan ɓangaren su wani, da Allah ga wannan zan turu ɓangaren kuɗi da Allah. A lokacin da yake faɗa yana jin haushi? Baya jin haushi, baya hasada, zai ce ban karanci wannan ba, ba kuma ya jin haushi, ba kuma ya jin kunya bai karanta ba. Amma me yasa to addini haka? Kai baka so a ce baka sani ba, to menene? To dama ai kai ma ka san dole akwai alimta shay'an wa gabat lakal ashiya'u. Abu kaɗan ka sani, abubuwa da yawa baka san su ba ai. To me a ciki? A ban san wannan ba, ban sani ba, ba da zan yi tambaya ko kuma kaga ka je wajen wani ka tambaye sai me kai izza ka ta ƙara ya zai ga kana komi ka sani. To a to akwai matsala. Za mu zo mu karanta yanzu insha Allah mu ga yadda wani ya ba da fatawa da jahilci, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai baka addu'a. In baka sani baka sani ba ne, me addini ne gidanku ne? A'a. Wa fil hadith dalalatun, a wannan hadisin akwai dalili wai ne mana nuni ala annahu yanbaghi li ahli ilmi, ya kamata ga malamai, ya kamata ga ɗaliban ilimi, irshadi sa'ili ila man kana a'lamu bi jawabihi minhu, ya shiryar da ɗalibi mai tambaya ya je wajen wanda ya fi shi ilimi ya nemi ilimin.
Li'anna al-mu'tad lubsul khufi fi safari duna al-hadari, domin abinda aka sani a al'adar sa hufi, ai an fi ganin wanda yake matafiyi shi zai fi gane yanayin yadda shafa hufi take akan wanda yake zaman gida. Ba haka ba ne ba? Me yasa? Wa Aliyun a'lamu bi hali safar min Aisha radhiyallahu anhuma. Sayyidina Ali shi ya fi lizumtar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a halin tafiya, ba a halin zaman gida ba. To kuma tunda mas'ala ta shafi halin tafiya, Sayyidina Ali shi ya fi kamata a tambaya, ba na Aisha ba. Inda al'amarin da ya shafi cikin gida ne, ya Allah sai a ɗauko na Aisha a ce to ita tafi sani akan Sayyidina Ali akan wannan mas'ala din. An gane da kyau?
Baya nufin cewa ita bata ma san komai a kai, ko da ta sani dai ga wanda ya fi.
Eh, wannan ba wai yana nufin cewa ita bata san komai akai ba, ta iya yiwuwa, ba ma ta iya yiwuwa ba ne ba, ta sani amma tamaman wani shi yafi sani, to aje gurin sa. Wani abin zaka ce zai zanto ka sani, amma sai ka ce ka je wajen wani, ba yana nufin shi wannan din bai san abin ba tamaman, ya sani amma dai ba duka ba, ko kuma wani ya fi shi kwarewa, ko wani ya fi shi sani, sai a ce to ka je wajen wani, saboda me? Wani ya fi shi sani. An fahimta? Amin. To a nan hadisin an ji abin da aka faɗa? Qala Abu Isa, al-Imam Tirmidhi, Abu Isa ya ce wa huwa qawlu aktsarul ulama. Wannan magana ta iyakance shafa huffi, expiring date, shine mafi yawan malamai min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tafi akai a wannan masala, man ba'dahu min al-fuqaha'i, da waɗanda suka zo bayan su cikin manya-manyan malamai, mislu Sufyan Sauri ra'ayinsa ne, wa Ibn al-Mubarak wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq, qalu suka ce yamsahu al-muqimu yawman wa layla, expiring date din mazaunin gida awa 24. Tawadu ko Nasbur Raya, kafaffar tuta hujjoji cikin fitar da hadisin. Littafin fa Hidaya ƙaramin littafi ne a fiqhun Hanafiya, amma sai da aka mai da mujalladai aka zo aka yi musu wannan aiki. Shine shi kuma yi littafin Ad-Diraya fi Takarij Ahadisil Hidaya. To ya faɗa a cikin Ad-Diraya ya ce wa fil babi an aksar min ashrati min sahaba, sahabbai sama da guda 10 sun rawaito hadisin da yake iyakancewa. An fahimta da kyau? Aha. Qala Abu Isa, al-Imam Tirmidhi ya ce wa qad ruwiya an ba'd ahli ilmi. To kuma ga opposition din magana. An ji wannan? To wasu kuma malaman an rawaito annahum lam yuwaqqatu fil masahi, so in ka sa kawai ka sa shi har abada, ba wani iyakan cewa, kawai duk lokacin da kai alwala kawai ka shafa, ba wani tsawon wani kwana 5 kwana ai ba wani tsawon kwana 1 ko kwana 3, a'a za ka yi ta shafa ne babu iyaka. Wa huwa qawlu Malik bin Anas, to kajin magana Malikiya. Wa qala Shawkani, Muhammad ibn Ali ash-Shawkani ya faɗa a cikin Nailul Awtar, qala Malik wal Lays bin Sa'ad la waqtu lil masahi ala al-kufaini, suka ce babu wani lokaci, kawai duk lokacin da kaga dama ka shafa akai. Wa man labisa kufaihi, wanda ya sa hufunsa, wa huwa tahirun, yana da tsarki, masaha ma badalahu, yayi ta shafa yadda ya bayyana gare shi. Wal muqimi wal musafir fi dhalika sawa, da wanda yake zaune a gida da matafi duk ɗaya ne. Wa ruwiya mithlu dhalika an Umar bin Khattab wa Uqbah bin Amir wa Ibn Umar wal Hasan al-Basri inta. To kaji su kuma magabatan su. Shi yasa a addini duk abin da zaka yi zanto kana da magabaci, kakka taba yin abu da ka waye ya gabace ka, ma'ana kai wa ka gani a wajen wa ka koyi wannan abu, waye magabacin ka akan wannan fahimta. Wayruwa an Sha'abi, an rawaito daga Sha'abi, daga Rabi'a da Laisu wa aksaru ashabi Malik, zakaruhu al-Aini, Badruddin Ali ya rawaito wannan maganar. Me hujjar su? Wal hujjatu lahum fi hadha al-hadith, hujjar su a wannan hadisin, a hujjar cewa babu wani lokaci, hadisu Ubay bin Imara, hadisin Ubay bin Imara, shi kuma za mu karanta shi yanzu insha Allah. An fahimta? Shi kuma ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ma'aikin Allah, ya shafa akan hufi, zan iya shafa yau? Yace eh. Zan iya shafa gobe? Yace eh. Zan iya shafa jibi? Yace eh. Zan iya shafa kwana 7? Yace eh. Duk ma yadda ka so. To yanzu shikenan wannan hadisin ya rusa duk wa'incan da aka yi. To kuma hadisin yana da rauni, bai inganta ba. Da haka yanzu wannan ra'ayi za a ɗauka?
Ra'ayin farko. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya ce madhhab Shafi'i wa kathirina, madhhabin al-Imam Shafi'i da mafi yawan malamai, annabtida'il mudda, zangon farkon matakin daga yaushe ne zaka shafa yana faruwa ne min hinal hadasi, lokacin da kai hadasin. Misali, me hadasi? Menene hadasi? A ai wannan hadasin baya cikin abin da zaka na'am. A shi kuma wannan kayan ibhami ba za a iya gani. To shi ma fitsari ai fita daga halin tsarki ne, tusa ma haka. To kuma da tusa da bayan gida da fitsari, in za an aka yi su, in za a alwala sai an cire hufi? To ba su wani. To kamar a ce lokacin da kai janaba, yanzu ƙarfe 6 da minti nawa? Da minti 2, ni nawa da minti 3. To 6 da minti 3 yanzu na yi janaba. To ba zan daina, ai daga yanzu ɗin nan ya halatta sa, ya halatta daga yanzu har zuwa gobe 6 da minti 3. An gane? Daga daidai lokacin ne ba da lubsul kufi, bayan ka sa hufin, lamin hinal lubsi, ba wai lokacin da ka sa ba, kenan tun kafin ka sa. Yanzu kawai abin da zaka ce shine, yanzu na yi janaba, eh, na yi wanka, eh, na yi alwala, eh, na sa hufi. To lokacin da na yi wancan wankan na yi alwala, to daidai lokacin ya zagayo, shikenan lokaci ya wannan. An fahimta?
Tunda shi kuma ba janaba ya ba, daga lokacin da ya yi alwala cikakkiya ya saka shi, daga lokacin da ya fara janaba.
Eh, dan haka daga lokacin zai fara. Dan haka hadisin yana da rauni. Qultu, malam ya ce wa balagal Jawzaqani, Jawzaqani ya kai makura. Kun san Jawzaqani yana da littafi mai al-Abatil wal Manakir. To ya kai makura, fa zakarahu fil mawdu'at, ya ce wannan hadisi yana cikin hadisi mawdu'ai, amma kuma hadisi ne dai da'ifi. An fahimta da kyau? Qala haddathana Ali bin Muhammadin qala haddathana Waqi'un qala haddathana Sufyan an abihi an Ibrahim at-Taymi an Amr bin Maimun an Khuzaimah bin Sabit qala ja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil musafiri salasan walau madal sa'ila ala mas'alatihi laja'alaha kamsan. Wani mai tambaya ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaushe ne ya kamata a shafi hufi, sai ya ce za a shafa ne tsawon kwana ɗaya, in matafi ne kwana 3. Ya ce amma yadda na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sauƙaƙa tambayar, da wannan matambayin ya tambaye shi har sau 5 da ma'aiki zai ce eh, amma wannan fa shi ya fahimta, ba haka ake nufi ba, tsawon kwana 3. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن سلمة بن كهيل قال سمعت إبراهيم التيمي يحدث عن الحارث بن سويد عن عمرو بن ميمون عن خزيمة بن ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم 3 أيام آسبه قال ولياليهن للمسافر في المسح على الكفين. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا زيد بن الحباب قال حدثنا عمرو بن عبد الله بن أبي كسعم الصومالي قال حدثنا يحيى ابن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال قالوا يا رسول الله ما الطهر على الكفين؟ ما الطهر بمعنى من مدة، tsawon wani zango ne in ka sa hufi zai expire? Qala lil musafir 3 ayyamin wa layalihinna wa lil muqimi yawmun wa layla. Qala haddathana Muhammad bin Bashar wa Bishr bin Hilal as-Sawab qala haddathana Abdul Wahhab ibn Abdul Majid قال حدثنا المهاجر أبو مكلد عن عبد الرحمن بن أبي بكر عن أبيه النبي صلى الله عليه وسلم أنه ركس للمسافر إذا توضأ ولبس خفيه ثم أحدث وضوءا. أن يسوقي ga matafi idan iza tawadda'a, in yi alwala, wala bisa khuffaihi, ya sa hufunsa, summa ahdasa, sai ya zo ya hadasi wudu'an, ahadasa wudu'an, sai ya sake yin wata sabuwar alwala. To alwalarsa da yake wannan sabuwa an mai sauƙi, an yamsaha salasata ayyamin wa layalihin, in matafi ne ya shafa akan takalmin ba sai ya cire kafa ba tsawon kwana 3 da dararen su, wal mulkimu yawmun wa layla. Ba ma ja fil masahi bi ghairi tawqit, babin da ya zo wai zaka shafa babu iyaka, shine hadisin da muka ce yana da rauni. قال حدثنا حرملة بن يحيى وعمرو بن سواد المصرياني قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أنبأنا يحيى بن أيوب عن عبد الرحمن بن رزين عن محمد بن يزيد ابن أبي زياد عن أيوب بن قطن عن عبادة بن نسي عن أبي بن عمارة، شيني حديث النبي مكو. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد صلى في بيته قبلتين كلتيهما. Wannan mutumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a lokacin da yake kallon Baitul Maqdis, Wato ya kalli yayi sallah qiblataini a gidansa, an nuna ma tsohon sahabi ne kenan. Yace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amsahu alal kufaini, zan iya shafa akan hufina? Qala na, amma ake ce eh. Qala yawmun, qala wa yawmaini, yace kwana ɗaya, yace eh kwana ɗaya, har kwana biyu, yace eh kwana biyu. Qala wa salasan, har kwana uku, yace eh, hatta balaga saban, wai sai da kai kwana bakwai. Qala lahu wa ma badalaka, yace kai ta shafa ma yadda kaga dama. Kaga wannan hadisin ai yana da rauni, saboda me? Na'am, ya saba da wancan. Qala haddathana Ahmad bin.